Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A yau bidiyon mu ba tare da ɓata muku lokaci ba, wasu application ne guda huɗu masu matuƙar muhimmanci na ga ya kamata a ce na sanar da ku su, saboda duk wanda yake riƙe waya ya kamata a ce ya mallaki wayannan application din, saboda suna da matuƙar amfani, za su taimaka mar a rayuwarsa da wayarsa da komai, za su taimake shi, kuma kowa na san zai ji daɗin wayannan application din. Kafin mu fara bidiyon da application din da za mu yi bayani, za ku ga link din sa a ƙasan wannan bidiyon. Idan mutum ya zo ya danna nan wajen kamar yadda kuke gani haka, zai ga gasu nan link din a jere, application na ɗaya, na biyu, na uku, to kamar haka. Ko kuma idan mutum ya zo ya danna comment din farko, a nan ma zai gansu, don haka sai mutum da ya shiga ta inda tamar. Application na ɗaya da za mu fara bayani shine wannan application ɗin. Wasu da yawa daga cikin ku da za su ga fuskar application ɗin, abin zai ba su mamaki, su ce wannan wani application ne mai abubuwa da yawa da waye. A wannan application ne da zai taimaka wa rayuwarka sosai ta hanyar ka rabu da 'yan sa ido. Me nake nufi da 'yan sa ido? Misali yanzu kamar yadda kuke gani haka, duk wata waya in kuka zo nan yanzu kamar nan waya ta kuka duba za ku ga su WhatsApp, su Instagram, su waye. To za ku ga kowanne mutum akwai application a nan ɗin wayarsa haka. To kuma mutane suna zuwa, wani yana karɓa ya shiga WhatsApp ɗinka, ya shiga Gmail ɗinka, gun sirrikan ka ne. To shi amfanin application ɗin nan, da application ɗin da kake so zai canja matsari. Misali yanzu mu ɗauka haka mu shiga nan, zai kawo min dukkan application ɗin wayata idan ina so ko na makamancin haka. To bayan na shiga zan yi ƙasa, misali mu ɗauka zan ɓoye Facebook ɗina ko kuma bana so ana gane Facebook ɗina. Zan zo ina nemo ina Facebook yake, kamar yadda kuke gani wannan shine Facebook ɗina, sai in danna shi haka misali. Bayan na danna kamar yadda kuke gani zai kawo min shi nan. To anan zan zo in danna, in na ga dama zan canja Facebook suna. Kun gani zan goge Facebook, zan rubuta misali, zan rubuta calculator haka kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani bayan na rubuta calculator sai in danna nan. Anan za ku ga an ce canja icon. Idan na zo na danna haka zan iya zaɓar system icon anan ko kuma duk system din in na ga dama zan iya zuwa in ina so in bar Facebook din kawai ina so in dan canja mar wannan. Kamar yadda kuke gani anan za ku ga hanyoyin canja mar. Misali yanzu nan kun ga in na danna Facebook din na zama haka. Ko irin wannan ma za ka na iya yi kana burge abokanka, kawai ka dan samu hoton wannan. Amma mu ba nan ba, yanzu zan iya zuwa nan idan na danna haka kai tsaye zai kawo mun icon din wayata baki ɗaya. Anan so in zo in yi searching calculator kamar yadda kuke gani, calculator misali kamar yadda kuke gani ga calculator nan, sai in zo in danna haka kamar yadda kuke gani. Bayan na danna kawai sai in danna alamar OK. Sannan abin da zai burge ka anan zai iya cewa shortcut lock, misali zaka iya samun security, ba wanda ya isa ya shiga siyasa security. To kawai sai in zo in danna nan kamar yadda kuke gani, kawai sai in danna create shortcut, kawai sai in danna haka add kamar yadda kuke gani. Bayan na danna yanzu kamar yadda kuke gani, da mutum zai zo waya ta fuskar waya ta haka, kawai yana zuwa zai ga an rubuta calculator. Kun ganta nan calculator. Amma da mutum zai danna haka zai ce mar ka sa password. To kuma yanzu misali ina sa password ina, ku tsaya ku ga, kun ga Facebook ya buɗe. To kun gani a haka mutum misali zai iya ɓoye su WhatsApp ɗinsa, su Facebook ɗinsa, su Instagram ɗinsa, su Gmail ɗinsa. Yanzu duk wanda ya zo wayata nan ya ga an rubuta calculator kuma ya ga calculator, ba wanda zai zaton Facebook ne. To don haka sai ka samu irin sunayen abubuwan da mutane ba sa so su gani waye, amma in dai ka bar shi su WhatsApp su waye, kowa yana leƙowa zai ga WhatsApp, zai ga waye, zai yi ƙoƙari ya shiga ko wani abu makamancin haka. To wannan application ɗin amfanin da zai maka. Application ɗin mu na biyu shi ma amfanin sa yana da matuƙar muhimmanci a wajen mu, saboda yanzu na san an zo zamanin da babu wani wanda a cikin mu baya iya ɗaukar hoto. To amfanin sa kawai in dai kana da hoto wanda baya da kala, zai sa hoton kala ta hanyar da ta dace, kuma ta hanyar kwamfuta, ta hanyar amfani da artificial intelligence. Yanzu misali mu ɗauka kamar yanzu hoton fulawan nan za su ba mu misali, kun ga yana haka bashi da kala. To yanzu daga na zo na danna nan na kunna haka, za ku ga ya mar kala. To kawai zai baka misali. Dan haka yanzu in kana so ka gwada, a nan za ku ga an rubuta gallery, kun gani a nan kawai sai mutum ya zo ya danna haka, za ka zaɓi hoton ka. Yanzu misali mu ɗauka wannan hoton nawa, kamar yadda kuke gani hoto ne ba kala. Misali ina so a samar kala ko waye ko wani abu makamancin haka, kun gan shi nan. Da yawa daga cikin mu suna da irin hotunan nan wanda ba su da kala kuma suna so su tabbatar sun sa musu kala. Yau kamar yadda kuke gani haka yanzu wannan shine hoto na, gashi nan bayan na gama uploading ɗinsa, kawai zan zo nan kamar yadda kuke gani, kawai daga na kunna kun ga ya mun kalar hoto na baki ɗaya. In na kashe kun ga ya ƙara kashewa, in na kunna kun ga ya ƙara kunnawa. To don haka kawai duk hoton da baya da wannan kawai haka zan mar, kun ga ya mun coloring ɗinsa ta hanyar da ya dace. Sannan kuma idan ina da wani gyara zan iya zuwa in danna nan in rage contrast, in rage waye, in yi waye da waye. Amma dai zaka ga wanda application ɗin ya ma shine wanda ya dace sosai sosai. To don haka bayan mutum ya gama coloring ɗin kawai zai iya zuwa nan ya danna haka. Bayan ya danna yana ɗan haƙuri da talla, daga nan kawai sai saving ɗin wannan hoton. Application ɗinmu na uku, wannan application ɗin ne shi kawai abin da zai ɗan ƙara mana kamar zai ƙara mana san wayar mu ne. Misali yanzu da zamu zo nan mun buɗe shaka, sai mu zo nan kai tsaye kawai mu danna skip, alamar skip a nan wajen haka. Bayan mun danna nan ne fuskar application ɗinmu da ta zo. Kawai daga mun zo zamu zo daidai nan kawai zamu kunna shi haka, zamu je mu bashi izini. Misali kamar yadda kuke gani ina kunna yanzu, da za ku duba daidai kyamara ta za ku ga wani yellow nan ya bayyana. To wannan kamar alamun caji na ne. Da haka yanzu idan kuna so za ku na iya ganin cajin ku ta hanyar daidai wannan kyamarar gaban wayan naku. Misali yanzu da za ku duba Za ku ga kalar yellow. In na ga dama zan iya zuwa in zaɓi duk kalar da nake so a nan, in gyara duk wata kala da waye da waye. Girman sa kun ga na samar, kun gani zan canja man launi, duka launin da nake so da sauran abubuwa zan canja. To don haka anan zan gyara duk abin da nake so, amma zan bar shi a na farko haka. Da haka duk abin da kun gani kawai dai zan bar shi a matsayin yalan nan. Yanzu da zan zo in kashe a nan, za ku ga zai fita, amma yanzu ba zan kashe ba, zan bar shi a kunne. Kun gani duka, kun gani yanzu gashi nan. To don haka idan wayarka tana full, wannan zagayen zai zagaye kyamarar duka, tana raguwa yana raguwa. Wasu da yawa za su so wannan application din saboda zai dan kara musu kyan waya da sauran abubuwa makamanta. Application din mu na huɗu kuma na ƙarshe shine wannan application din. Shi ma kamar yadda kuke gani mun buɗe shi haka, kawai zai kawo mana nan. Daga nan sai mu zo mu danna shi haka. Bayan mun danna, za mu zo mu bashi kamar izini, misali za mu kunna shi wannan application din namu. Bayan mun kunna shi, kamar yadda kuke gani, wannan shine application din. Yanzu haka za ku ga anan ga wata alama nan ta bayyana haka. To bayan ta bayyana ta ɗauke, yanzu kawai abin da application ɗin yake so ya nuna mana, duk lokacin da wani application yake amfani da kyamarar mu, tunda kun san yanzu zamani ne na za ku ga akwai application a wayar ku amma suna satan muku bayanai. To shi amfanin sa kawai a nan daidai kyamara zai na kawo ma wani ɗan ƙaramin haske in dai wani application yana amfani da wayar ka ɓangaren kyamara ko recording ko waye, ma'ana dai in dai ana ɗaukar bayananka a sirri zai na kawo ma. Misali yanzu bar ku ga, da zan zo in shiga kyamarar wayata zai kawo wannan, saboda kun gani, kun ga ya kawo alamar wannan saboda me? An yi amfani da kyamara. Yanzu haka ga kyamara nan a kunne. To haka ne. To da za a yi amfani da mic zai wannan, kun gani yanzu kalar ta ɗauke. To yanzu akwai application ɗin da suke amfani da kyamarar ka ɓoye, wani zaka ga ya ajiye wayarsa bai san ana amfani da kyamarar sa ana ɗaukan bayanansa ba. To wannan application ɗin zai na bayyana ma. Daga lokacin da kaga wata ƴar kala ta bayyana a nan, to ka san cewa yanzu kyamarar ka haka ana amfani da ita. Don haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye, domin daga ya ga wannan ya yi ƙoƙari ya ga wannan application ne. Yadda kuke gani, wayannan su ne application ɗinmu na yau baki ɗaya. Idan sun burge ku, kada ku manta da like da share da subscribe. Wannan shine ƙarshen bidiyon. A nan nake cewa assalamu alaikum.